Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai suna Maman Hanif. Ku danna mana subscribe da like domin kasancewa da shirye-shiryenmu. Kada ku manta da danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Jin daɗi sabo, littafin da za mu fara kawo muku, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Ni ne naku kamar ko da yaushe Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a ko da yaushe. Birnin tarayya Abuja, cikin wani katafaren makeken gida na gani na nunawa a TV. Gida ne wanda ya amsa sunansa, babu abin da babu a cikinsa, ga motoci maka-maka iya shan kallonka babu ta ƙasa, da miliyan 10 ma a cikin motocin. Cikin wakeken falon ne ɗauke da kujeru 'yan gaske, ko a gidan shugaban ƙasa sai haka. Wata dattijuwa ce kyakkyawa, chocolate kala amma mai duhu, da ganinta ka san ta sha hutu ta ƙoshi. Naira da jin daɗi ya samu gindin zama a jikinta. Kwalliya da iya shiga ta zauna a jikinta, hannunta riƙe da kafceciyar waya tana latsawa. Tana jan tsaki kaɗan tare da karawa a kunnenta. Ba sai an faɗa ba ka san wannan matar gogaggiyar 'yar boko ce. Cikin murya mai ɗauke da faɗa ta ce, "Wa alaikum salam, yaushe za ka dawo ne Ahlif? Ya kamata ka zo ka karɓi aikinka, ka san na gaji, ka bar min komai a hannuna daga cewa za ka je Saudiyya da Paris. Hutawa kawai, har yanzu ka ƙi dawowa. Abbanku baya ƙasar ka sani, su Suhail ka san ba sa nan, suna US saboda makarantarsu, kuma ka ga har yanzu ba a yi hutu ba. Ni kaɗai ce aikin ya yi min yawa, ya kamata ka dawo ka ci gaba da riƙe dukiyarka domin ni dai ta fi ƙarfina." Dariya Ahlif ya yi kaɗan a waya ya ce, "Momi, zan dawo nan ba da daɗewa ba, ki yi haƙuri." Beta ta ce mai cewar Momi, gashi ni ma ta gama university, yanzu ka ga sai mu fara shirin bikin ku ko? Jin an ambaci matar da ya fi so a duniya Ni'ima, ya ji wani irin farin ciki a ran shi, ya kusa mallakar ni'imarsa, wacce yake ganin ta fi kowace mace a duniya. Duk mata mazaje ne a wajen shi saboda Ni'ima wacce kullum sai sun yi waya ya ji muryarta yake iya bacci. Momi, ko kaɗan shirin bikin ai dole na dawo don a yi shi, ki yi haƙuri mum. Murmushi ta saki, a rayuwarta babu abu wanda take ƙauna sama da Ahlif, ko ‘ya'yanta da ta haifa ba ta son su kamar yadda take son Ahlif a duniya. Bayan sun gama waya da Ahlif cewar next week zai dawo gida. Wata 'yar kyakkyawa ce chocolate mai kyan diri, za ta kai shekara 25, ta shigo falon Momi. Tana faman yatsuna fuska, sanye take cikin wasu Arabian wears, dark blue riga da skirt masu tsada da kyau. Jakarta ta ajiye gefe tare da zama kusa da Momi. "Momi, na gaji yau, na sha aiki a ofis, ga meeting da muka yi. Sun kai uku fa." Cike da tausayi Momi ta ce, "Sannu Ni'ima, ai haka aikin yake ba sauƙi. Je ki wanka ki ci abinci sai ki samu ki huta ko?" Da sauri ta miƙe ta nufi sama abinta. ‘Yar ƙaramar yarinya ce ta shigo sanye cikin yunifom na Islamiyya, za ta kai shekara 15, tun daga waje take cewa, "Momi, na dawo." Yarinyar fara ce amma ba fara sosai ba, tana da ɗan duhu kaɗan, amma ba kuma baƙa ba ce. Ita ce ‘yar auta wato Latifa kenan cewar Momi, "Wuce ki cire yunifom ki kai wa mai muku wanki a wanki." "Ok Momi," ta ce ta wuce da gudu. Bayan sati guda zancen Ahlif zai dawo daga Paris saboda ɗokin auren Ni'ima bai canja date ba.
Yau ya kama ranar Asabar, yau ne kuma suka tashi da girke-girken tarbar babban baƙonsu. Ni'ima dai tana murna ita ma sosai don ta yi missing ɗin kyakkyawan saurayinta. Ƙarfe 2 na rana jirginsu ya sauka a Abuja. Momi ce kawai ta je tarbo shi, ta ce ita kaɗai za ta je tare da escort ɗinta suka jera motoci guda takwas. Janye da trolley ɗinsa ya fito, gaba ɗaya kallo ya koma kan shi, mata da maza, saboda tsananin kyawunsa haɗe da iya shiga. Ya tsari iya tsaruwa, sumarsa kaɗai abin kallo ne da burgewa. Ɗan gemun nan tare da saje kaɗai sai sheƙi suke yi suna walƙiya. Fatarsa kaɗai abin burgewa ce, sai ka rantse yanzu aka fito da shi daga cikin inji. Ba sai an faɗa ma ba, ka san naira da hutu tare da jin daɗi sun ratsa shi. Sanye yake cikin ƙananan kaya, white and grey colour ne. Ƙamshin daɗinsa gaba ɗaya ya mamaye airport ɗin. Dogo ne amma ba can ba, shi ba mai ƙiba ba sannan ba siriri ba. Idanunsa dara-dara suna limshewa. Fuskarsa tana da ɗan tsayi kuma tana da ɗan faɗi normal. Hancinsa dogo ne kicif-cif, bai yi tsini da yawa ba. Bakinsa ɗan ƙarami jajir da shi yana shining. Fatarsa fara ce amma ba irin ƙalƙal ɗin nan ba. Wata iri ce ta burgewa, shi ba farin ɗan Afirka ba. Ba na Larabawa ba kuma ba na Bature ba. Haka sumarsa ma take ta daban ce, kamar ruwa biyu haka yake. Babu wanda zai gan shi bai ƙara kallon shi ba, ko maza ne, ballantana kuma mata. Tafiyarsa kamar basarake ta maza masu ji da kansu, sai shegen iya yi a cikinsa, da gani sai ba sai an faɗa maka ba. Ba zai wuce shekara 31 ba, yana ji da ƙuruciya a cikin lokacinsa yake. Tun kafin ya ƙarasa Momi take zuba murmushin jin daɗin ɗanta da ta fi so fiye da 'ya'yanta na cikinta. Ya dawo kusa da ita. Da sauri ya ƙaraso tare da rungume Momi yana murna, ita ma haka. Cike da ladabi ya gaishe ta, sai shagwaɓa yake mata. Yana narke mata gwanin sha'awa, ita ma tana lallashi. Momi ta ce, "To sai mu tafi ko? Na so ka ci abinci ka huta." Cikin muryarsa mai daɗin gaske mai tafiya da zuciyar 'yan mata cike da iyayi ya ce, "Sorry mom, mu je." Da kansa ya buɗe mata ta shiga, shi kuma escort suka buɗe masa ya zauna gefen Momi. Suna gaishe shi yana amsa musu da sakin fuska ba wulaƙanci. Direct gida suka wuce, Latifa da Ni'ima kawai faɗawa jikinsa suka yi suna tsalle da murna. Da ƙyar Momi ta kore su daga jikinsa. Shi ma da yake shu'umi ne sai ya jawo budurwar tashi Ni'ima ya rungume tsam a jikin shi. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, ga wani ƙamshi da take yi, ya ji albarkatun jikin shi a jikinsa. Lokacin Momi ta shiga kicin, ya wani lumshe ido ya ce, "Wannan wane ne haka kamar jinjirin mage saboda son jiki?" Ita ma Nima ta ce, "Dashen Allah kenan." Dariya ya yi, ba ƙaramin kyau dariyar ta yi masa ba, kamar kar ya daina. Haƙoransa ƙanana jere suke. Za ta yi magana kenan sai ji suka yi Momi ta ce, "Ko kuma menene haka? Ba na son iskanci, ku kiyaye ni fa." Da sauri Ni'ima ta gudu bedroom ɗinta, shi kuma ya ce, "Momi, bari na yi wanka. Na zo na ci mai daɗi abinci. Na san kin san na yi missing ɗin abincinki sosai da sosai." Asalin Ahalif. Alhaji Ahmad Salis Alhaji, wanda aka fi sani da Alhaji Ahmadu, ɗan asalin ƙasar Nijar ne. Tun asalinsu kaf danginsu talakawa ne fitik. Ahmadu shi kaɗai iyayensa suka haifa a duniya. Bayan Ahmadu ya cika shekara 25 iyayensa suka rasu gaba ɗaya sakamakon hatsarin mota. Sai 'yan uwa dangi, sanadin talauci ya sa kusan zumuncin ma ba a yi da juna, kowa yana buge-bugen neman kuɗi. Amadu duk ya fi su zumunci da haƙuri tare da tawakkali, ga shi da addini. Hakan noma kawai yake yi don Don da shi yake ci yake sha. Wata rana yana gona ya haɗu da Saudat wacce a yanzu take Hajiya Saudatu. 'Yar asalin Larabawan Libya ce, kyakkyawa ce ta gasken gaske. Faɗa ne na 'yan ta'adda ya ɓarke a ƙasarsu suka yi gudun hijira zuwa Nijar. Saudat kaf danginta an kashe su a yaƙin da aka yi a ƙasarsu, ita kaɗai ce ta tsira. Ta shiga cikin 'yan gudun hijira zuwa Nijar. Tunda ta zo Nijar take cikin gari a titi, sai wanke-wanke da shara da take yi a wani gida ana biyanta. Da haka take rufawa kanta asiri tana wannan gantalin. Allah ya haɗa ta da Amadu a gona, nan ya ji santa ya kama shi, har ya kai ga ya yi mata magana. Tas ta ba shi labarinta na rayuwa kuma ya tausaya mata. Tun daga ranar suka fara soyayya, kullum suna haɗuwa a gona. Watan su biyu da haɗuwa ya sanar wa danginsa ya samu mata, su ne suka tallafa aka yi masa komai cikin talauci. Sosai aka yi bikin, 'yan unguwar haka suka dinga surutu. Amadu ya auri Balarabiya 'yar gudun hijira ba a san asalinta ba. Maganganu dai kala-kala da sauransu. Cikin baƙin talauci na ƙarshe suke zaune lafiya sai uwar soyayya da suke zubawa. Sun kwashe kimanin shekaru 15 tare, amma ba su samu haihuwa ba. Tun suna sa rai har suka haƙura, ga shi babu ba su da kuɗin zuwa asibiti ko maganin gargajiya, haka suke ta addu'a. Saudat sarkin haƙuri, wata rana tana zaune maƙociyarsu ta shigo tare da kawo mata maganin sanyi na gargajiya, ta ce, "Saudatu, ga maganin sanyi, ba a son mace ta zauna ba ta shan maganin sanyi." Lokaci zuwa lokaci godiya ta yi tare da karɓa. Wata 3 ta yi tana amfani da maganin, cikin ikon Allah sai ga da Saudat da ciki. Murna ba magana. Har cikin ya cika wata 9 ta haifi ɗanta namiji ƙato kyakkyawan gaske ajin ƙarshe. Ko'ina zuwa ake yi kallon jaririn sabo da kyan shi. Ranar suna yaro ya ci suna Ahalif, ko haƙiƙar sunan ba a yanka masa ba saboda babu kuɗi, halin babu halin talauci. Bayan wata 3 da haihuwa talauci ya ƙara zurfafa musu, sai kawai suka yi shawara cewa gwara su koma Najeriya da zama domin shi ne garin kasuwanci, ko Allah zai sa su samu aikin yi. Ba su tsaya ko'ina ba sai Najeriya cikin Kaduna State. Cikin ikon Allah wani hamshaƙin mai kuɗi ya ɗauki Ahmadu gadi a bakin gate tare da ba shi ɗaki da toilet a gidan, ya ce ya kawo iyalansa su zauna tare. Zama ya zama sun kusa shekara, lokacin watan Ahalif 7 mai kuɗin ya biya wa Saudatu da Ahmadu aikin haji tare da jaririnsu. Sannan ya siya musu ƙaton rago da aka yanka wa jariri Ahalif na haƙiƙa. Bayan sun dawo da wata 2 lokacin Ahalif ya cika shekara 1, Allah ya yi wa mai gidan da suke aiki rasuwa. Bayan rabon gado gidan ya tarwatse gaba ɗaya, yaran Alhaji suka kore su, gida ya zama na gado. Shi ne silar barin gidan gaba ɗaya, ba su san inda za su nufa ba. Ba su san inda suka nufa ba, haka suka kasance. Ruwa, iska, rana, sanyi duk ya ƙare a kansu. Har Allah ya sa wani mutumi ya gansu ya tausaya musu. Ya ba su wani ɗan ƙaramin ɗaki da ke a ƙofar gida kamar na maza. A nan suka raɓa suna zama. Alhaji Ahmadu ya koma dako a kasuwa, ita kuma tana wanki da guga. Wata rana ta bar Ahalif a ɗaki ta shiga wani gida karɓo ashana za ta hura wuta a waje. Inda suke girki kowa a titi yana kallon su, kuma ban ɗaki ɗaya suke shiga da wasu ƙattun maza samari. Hakan ma tausaya musu suka yi ganin ba su da inda za su shiga idan shiga bayi ya kama su. Allah ya sa Saudat mai tsananin tsafta ce, kullum toilet ɗin samarin a wanke ƙal ita take wanke musu, kuma suna jin daɗin hakan. Tana shiga karɓo ashana, ashe wasu samari masu satar yara suna siyarwa matsafa Suna fakonta a unguwar su biyu. Jira dama suke su samu dama ranar da ba kowa a layin kawai su faɗa ɗakin tare da fesa yaron fauda ta bacci. Bayan sun mai haka suka sa shi cikin towel tare da fita da gudu suka faɗa motarsu. Sai birnin tarayya Abuja, dama abin da ya kawo su unguwar kenan. Saudat tana fitowa neman duniya bata ga Ahalif ba, haka ta haukace ko'ina. Tana tambayan mutane sun tausaya mata, shi kanshi Amadu kuka ya dinga yi da ya ji cewa ɗansa da suka fi so a duniya an sace shi. Kullum cikin ƙunci suke, gashi Saudat ta nace ita ta san ɗanta yana raye. Kuma idan an sace yara kudu ne ake kai su, don haka ita wai dole sai sun bar arewa. Haka ya lallaɓa ta ta haƙura har suka ƙara samun wani ya ɗauki Amadu yake kula da flowers ɗin gidan shi. Fat guda ya ba su suke zama lafiya har suka kwashe shekaru 25 a gidan. Sai mai gidan ya fara neman Saudatu yana so ya yi lalata da ita. Ganinta kyakkyawar gaske ta fi matarsa. Ahmad yana jin labari bayan da Ahmad ya iya haka ya kwashi matarsa har zuwa Abuja. Cikin sa'a kwanansu 3 da zuwa suka samu wani attajiri. Alhaji Dauda ya ɗauke su aikin gadi a gidan shi. Ita kuma Saudat za ta dinga yi wa yaransa wanki. Kafi iyalan Alhaji Dauda ba su da tarbiyya bare mutunci, shi kaɗai ne ma dama-dama. Boys quarters ne ya ba su, a nan suke zaune cikin mutunci, cin mutunci iri-iri ake musu a gidan. Haka suke haƙuri, ganin haka ya sa Saudat ta fara soya doya da ƙwai a bakin wata 'yar kasuwa kusa da wani ƙaton mall na kece raini. Idan ta yi wankin da take yi da yamma sai ta tafi wajen sana'ar soya doyarta da ke ta iya, sai take samun kuɗi sosai. Har masu kuɗi suna tsayawa su siya saboda ta yi mugun iyawa, kalarta daban ce, kowa ya ci sai ya ƙara domin ta tsare mutuncinta, normal haka take kasuwancinta. Rayuwa kullum ja take da ke dama ba su samu haihuwa da wuri ba har aka kwashe shekaru 5 yanzu kenan. Idan an haɗa da shekaru tun haihuwa Ahalif shekaru 31 kenan. Har yau ɗansa Ahalif na ransu suna fatan ganin shi nan gaba. Yanzu idan ka ga Ahalif ka ga iyayen shi ba za ka ce su suka haife shi ba, saboda sun tsufa sun manyanta, sai ka rantse kakanninsa ne, tun da dama sai da suka manyanta sannan suka samu haihuwa. Ga su kuma kullum a wahala suke da gwagwarmayar rayuwa, shi ko Ahalif yana cikin daula. Bayan ɓarayin sun sace Ahalif ne suka sheƙa da gudu a hanyar Abuja, sojoji suka tsaida motoci. Ana duba cikin sa'a aka kama su tare da fito da su biyun daga motar. Jaririn yana hannunsu suka fara dukan ɓarayi tare da tambaya ina suka samo shi. Ɗaya daga cikin sojojin yana rubuta komai a littafi. Cikin ɓarayin suka ce wallahi sato shi muka yi, dama sana'ar mu ce mu sato yara mu shirya mu siyarwa matsafa. Wannan yaron ma sunansa Ahalif, mun daɗe muna bibiyar su har muka samu nasara. Sunan yaron Ahalif sannan iyayensa. Kafin ya ƙarasa ɗaya abokin satar nashi ya raɗa masa mu gudu fa daji. Ba tare da tunani ba suka arce da uban gudu da niyyar su ɓoye a daji. Sojoji suka fara harbin su ta ko'ina, nan take suka zube ƙasa matattu. Bayan komai ya kammala suka ɗauki jariri sa da hannun gwamnati aka damƙa. Aka fara cigiyar iyayensa a kafafen midiya amma ba a dace ba. Alif har ya kwashe wata ɗaya a gidan raino. Abba Alhaji Suleiman Yahaya da matarsa Hajiya Amina Momi asalin 'yan Nasarawa ne. 'Yan garin Lafiya ne gaba ɗaya, har Momi danginsu suna can, duk da cewa suna zumunci sosai da danginsu. Duk da cewa iyayensu sun rasu tuni dama, amma Momi da babanta yana raye can garinsu.
Suna yawan kai masa ziyara tunda sun yi sun yi ya dawo Abuja ya ƙi. Momi da Abba mutanen kirki ne masu haƙuri da tausayi. Tunda suka yi aure Allah bai ba su haihuwa ba har suka kwashe shekara 8 haka. Shi ne Momi ta ba wa Abba shawara. Yaron Ahalif da suka gani a TV ana neman iyayensa ba a samu ba. Ita tana so ta je ta karɓi rainonsa. Yaron ya ba ta tausayi, ga shi kuma Allah bai ba ta haihuwa ba. Nan Abba ya amince da sa hannun gwamnati aka ba su yaron. Tunda an yi cigiya a midiya iri-iri, amma Allah bai sa an sami iyayen jariri Ahalif ba. Su Momi cikin so da ƙauna da gata haɗe da amana suka riƙe Ahalif. Momi bayan Ahalif ya cika shekara 6 ta samu ciki ta haifi ‘yarta Ni'ima, kyakkyawa. Ahalif lokacin yana primary school ta masu kuɗi. Bayan shekara 3 Momi ta haifi ‘yan biyu Salman da Suhail. Ahalif secondary school da university gaba ɗaya a London ya yi su cikin gata, ya karanta harkar kasuwanci. Har sai da ya gama masters ya dawo Najeriya. Lokacin sun shaƙu da Ni'ima tana university, amma a Najeriya ta yi karatunta. Ita kuma Ni'ima ba ta wani son Ahalif saboda gani take yi iyayenta sun fi son shi. Kuma ba su suka haife shi ba, sai take kishi da baƙin ciki saboda Momi ta fi son shi, Abba ma haka. Su kuwa su Salman ba ruwansu, suna ƙaunarsa kamar ɗan uwansu na jini. Dama tun Ahalif yana yaro su Momi ba su ɓoye masa ba, ya san komai, shi ba ɗansu ba ne. Bayan shekaru masu yawa Momi ta haifi autarta wato Latifa, wacce yanzu take shekara 14 zuwa 15. Ahalif yana gama secondary school Abba ya ba shi jari a kamfani har biyu kyauta tare da sa hannun lauyoyi da ɗan uwansa saboda halin rayuwa, tunda ya san ba shi da gadonsa, shi ya sa ya ba shi tun yana da rai. Yana juya kuɗin da kula da companies kafin ka ce me, sai Allah ya bunƙasa abin da ya zama dukiya ta sosai. Ya yi suna a duniya har ya fi Daddy ma kuɗin. Su masu Salman suna fara university aka ba su nasu harka, Ni'ima ma haka, Momi ma haka, kowa a gidan yana da na kanshi da na kanshi yake amfani, babu wanda ya dogara da wani sai Latifa da ta kasance ita yarinya ce. Duk gidan 'yan boko ne, Abba kuwa ɗan boko ne, ɗan kasuwa, kuma ya kasance ɗan siyasa, wanda ya riƙe muƙamai da dama manya-manya, yanzu haka shi ne sakataren gwamnati na ƙasa baki ɗaya. Gida ne na tarbiyya, ba su da wata matsala, har soyayya ta yi zafi tsakanin Ahalif da Ni'ima wacce ake tunanin aurensu kwanan nan. Ahalif yana da addini ga ilimi, ba shi da wata matsala, sai wata rana yana da raini sama-sama, ga gadara da taƙama, kuma yana fama da iya yi. Ba shi da abokin da ya wuce Farhan. Farhan shi ma namiji ne kyakkyawa, halayyarsa ɗaya da Ahalif. Yana da haske amma ba can ba. Ya fi Ahalif fara'a kawai tun suna yara tare suka taso. Iyayensu masu kuɗi ne. Su ma su Farhan, amma shi Farhan ya kasance lauya ne. To uwa, a nan za mu dakata a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Sannan kuma ga waɗanda suka danna mana subscribe, su ci gaba da danna like tare da yi mana comment domin ba mu ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Mun gode sosai da sosai. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku farin cikin shiga wata mai albarka, watan Ramadan lafiya. Da fatan Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi.
Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.